Bisa wannan hidima ta fim da muka sa gaba, wanda darakta Rabi Halliru Daura ya sa gaba, wadda kuma ba ta tafiya dole sai da mataimaka kamar irin su Ayagi da dai sauransu. To, a nan ina kira ga mutane wanda suke na jihar Katsina da na gefen jihar Katsina da makwabtan har ma ƙasashen waje, da duk wanda Allah ya sanya idon shi ya kai ga wannan abun da ake yi, walau ko ana yi ko kuma an gama. Babbar buƙatar mu a nan addu'a ita ce gaba. Muna fatan, muna roƙon addu'a jama'a, domin ita ce ba a ci gaba dole da du'a'i. Kuma kamar yadda shi yanzu wa darakta Rabi Halliru ya sa wannan sabga gaba, da yawa an ɗan yi abubuwa makamantan ire-iren wannan, amma yawanci yanzu an yi bacci. To kuma har yanzu Allah bai sanya ba shi ya yi baccin. Kuma addu'an nan da za a yi ta yau da gobe ita za ta hana shi ya kwanta, bari har baccin ya riske shi. Don ba ma son ya kwanta ɗin, domin in ya kwanta to ba shi ya kwanta ba, gaba ɗaya mu a nan Daura an kwanta. Kuma ina son yi amfani da wannan damar in sanar da kira ga matasanmu da su yi amfani da wannan damar su shiga cikin wannan tsarin. Walau karkace ko kana da aikin yi ko baka da aikin yi, wannan tsarin bai hana ka aiki, kuma bai hana ka ƙin yin aikinka, kuma bai ce bai da wata matsala a cikin aikinka. Da kana da kyau matasan masu shigo cikin wannan harka a tafi tare da su. Duk inda za ka shiga cikin wannan harka, to ka tabbatar da cewa da ka tsare doka da oda, shine babbar tafiya. Mun a tsarkake abu, kada a dinga samun a ce yau darakta yana police station, yau darakta yana kotu, yau darakta na Kano, yau yana Katsina, duk a cikin cases na membobin shi, domin shi zai nuna rashin tsare doka da oda. Ana haƙiƙa mun daɗe darakta a cikin wannan sabga, amma lillahi wa rasulihi ni ban taɓa ganin darakta, ni da ɗan sanda ne, amma ban taɓa ganin darakta a police station ba, ko na member shi ya je amsa, ko wani member shi ya yi wani abu. Bakin gwargwado ya ɗaukan mutanen da suka dace ya zuba su a cikin wannan harka, domin sai an tantance, kamar yadda muka zo yau da jiya muka tantance wannan fim da za a yi mai suna Tsintacciyar Mage. Wannan alama ce ta tsarkake abu kafin a ce an bayyana shi. To mu abin da za mu ce ma darakta, kamar da muka roƙi mutane mu taya su, mu taya shi da addu'a, Allah ya kawo ci gaba, kuma Allah ya sanya wannan abu ya tabbata, kuma Allah ya kawo alheri a cikinsa. Kuma dukkan mataimakansa, kamar yadda na ce ɗazu, to su ma mu taya su da addu'a, domin in babu addu'a a ciki to ci gaba da taimakon ba zai shiga ba. Mu dai mu yi ta addu'a da ƙasar mu ta zauna lafiya, yankunan mu su zauna lafiya, ka fito lafiya gidanka, koma lafiya. Duk abin da ya shafi doka, in ka ga bai yi daidai ba ko za a samu tsarin doka, to maza garzaya ka yi reporting a police station mafi kusa da kai. To insha Allah za a ɗauki mataki da haka za mu zauna lafiya. Amma in ka ce ka gani da idonka kai babu ruwanka, to za ta zo kanka. Saboda wanda ya ɗauki dutse ya jefa shi a kasuwa, to wanda zai samu ɗan uwan ya samu, ko addinin ku ɗaya, ko yaren ku ɗaya, ko wanka ne, ko ƙananka ne, ko ƙanwarka ce, to zai samu ɗaya dubu ne. To ka kai kawa kanka. To ina miƙa wannan godiya ga sauran ma'aikatan wannan kamfani da shi daraktan kansa da kuma Ayagi da duk wanda ya halarci wannan abin daga jiya zuwa irin su Alhaji Sani Iro, Sarkin Samarin Hausa. Ina ba da gudunmuwa ta addu'a, kuma zan ci gaba da ba da gudunmuwa insha Allah. Assalamu alaikum.